Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
'Yan matan bariki.
Kashi na 19. Ruby ta ce, "To Allah ya taimaka. Yanzu dai abin da ya sa na kira ki ma, saboda maganar gidan da muke ciki ne, an sai da shi kuma kowace ta samu kimanin naira miliyan 4 har da rabi. Shi yasa nake so in sanar da naki yana hannun Anti Umma kuɗin. Idan kina buƙatar shi a kusa sai a turo miki." Fidi ta ce, "Ai kawai a bar mata ta ci gaba da ajiye min zuwa lokacin da zan nema." "To amma me zai hana ki haɗe shi da naki na hannunki ki ba ya Bashir ɗin ya ajiye miki? Kamar hakan ma zai ƙara sa ku ƙulla wata alaƙar da za ta ringa sa magana a tsakaninku." Fidi ta ce, "Ai anti, ina tsoron su san ina da kuɗi masu yawa haka. Saboda kauce zargi shi yasa ban nuna da kuɗi a tare da ni ba ma." Ruby ta ce, "Da wannan fadan wannan. Kin kuma yi tunani mai kyau fa." Fidi ta ce, "Anti, ina kewar ku wallahi." Ruby ta ce, "Mu ma muna kan kewar ke da auta, tana can ita ma gaban innarta mun kai ta." Fidi ta ce, "Allah sarki ya auta, ina na gidana abokin faɗana, angon Khalil?" Ruby ta ce, Yana nan suna gudanar da soyayyarsu. Ke ma dai Allah ka miki nagari, Allah kuma ya karkato da zuciyar Bashir akan ki Fidi na." Fidi ta ce, "Amin anti." Bayan sun sallama ne ta ajiye wayar ta lura tunanin rayuwarta ta baya. Yanzu take kan nadamar abin da ta yi, wanda da a ce bata gudu ta shiga duniya ba a lokacin da aka saka lokacin bikinsu da Bashir, da tuni ta hayayyafa da shi. Da tuni ita ce mai mulki da matsayi a cikin gidansa, da yanzu ita ke kwasar rabar arzikin da ya. Nan ta ji hawa ya zuba kan kuncinta. Allah ka ji kan iyayena. Tuno nasihar mahaifiyarta da ta yi a lokacin da suna kan hanyarsu ta dawowa daga garinsu da take mata nasiha akan ta yi haƙuri ta sadakar akan maganar Bashir da za a haɗa su aure. Ta nuna mata insha Allah in dai kai biyayya ba za ka taɓe ba, sai ma alkhairi ne da zai biyo baya. To sai gashi dai bata biyayya ba, ta zo ta bijire, shirya ya biyo baya. Tun da gara matsanar da ya mata a baya akan yanzu da take ganin ba ta da mutunci da kima a gunsa. Yanzu mafita take nema na yadda za ta fara cusa kanta a gare shi. So take sosai su shirya da shi. Ya Bashir yana da taurin kai da kafiya akan abu. Baya da sauƙin kai kamar ya Hamza. To shin yanzu ta ina za ta fara? Ana ta kujibaniyar bikin Ummi kanwar Bashir, gida ya fara cika da 'yan uwa na nesa da na kusa. Yau ake yin kamo da dinner, wanda ango ya kama guri mai tsada, kuma ƙawayen amarya ana ta shige da fice na shiryawa duk lokacin tafiya yayi. Ƙarfe 5 daidai su masu Fidi da Fatima suka dawo daga gurin kwalliya. Ankonsu na su biyu ne jal suka yi na manyan yayye da suka ɗinka wani tsadaddan material da takalmi. High heel da jakarsa Air Force golden da head shi ma golden suka sa. Firdausi ta yi matuƙar kyau, duk wanda ya kalle ta sai ya ƙara. Sosai mako don ta fi amarya kyau, gashi duk inda ta gifta kamshi ke fita a jikinta. Na turarukan da ta shafa mix ire-iren turarukan da Zubi ke shigo da suna shagonta 'yan ubansu. A lokacin da suka sako wa ɗan sahu, Fatima ta riga ta shige a cikin gidan, ita kuma ta tsaya tana gyara igiyar takalminta ne. Saboda jin zai harɗe taga kuma maza da suka yi dodo a ƙofar gidan. Kowanne ya shirya zuwa wajen dinner. Motoci ne fulula a ƙofar gidan, duk da gidan malamai ne wanda a da can ba a yin wani sharholiya ta bid'a. Sai a yanzu da suka yi sanyi aka zamanantar da komai, saboda a bikin Bashir da Fatima da Hamza da aka yi walima kawai aka yi a baya. Dan lokacin malam kakansu bai daɗe da rasuwa ba. Yanzu kuwa an tsara yin dinner har da amincewar Hamza ɗin saboda ango ɗan area ne. Sannan Bashir ya ba da amanar a yi dan yayan ango abokinsa ne. Shi yasa har da Bashir ɗin a zuwa dinner ɗin matarsa sai gigiwa take ta ci ado ita ma, ita da yaronta a cikin tsadar lace da ta sa komai ta tumacana ta liƙewa a kusa da miji. A lokacin da Fidi ta ɗago daga gyaran takalmin da take za ta shige cikin gidan kenan, idon ta ya ɗora akan na yaya Bashir da yake jikin motarsa da yaronsa a kusa da shi yana riƙe da hannunsa, wanda matarsa ke kusa da shi tana waya. Bata ga Fidin ba, hankalinta na can kan waya. Shi kuma idonsa akan Fidin, yana jin wani abu na masa zarya kamar koyaushe in ya ganta. Yaronsa Mubin na hango Fidi ya fusge hannunsa daga hannun abban nashi ya wajen ta guje saboda ya gane ta. Suna shiri sosai, jininsu ya haɗu, shekararsa 5 yaron, gashi da wayan tsiya. Inda suka zo gidan ko aka ɗauko shi dan yana zama ko babu iyayensa, kuma Fidin na nuna masa kula ga alawai da biskit da ke ribatarsa da shi, shi yasa suka shaƙu sosai. Ai ɗafe ta yi yana faɗin, "Oyoyo my lollipop." Dariya ta yi tana jin sa a jikinta tana faɗin, "Oyoyo my lollipop, zaka ka da ni." Ya ce, "Antin lollipop, kin yi kyau." Ta yi dariya ita ma ta ce, "Kai ma ka yi kyau my boy." Ya rungume ta yana dariya yana faɗin, "Anti, ki zo mu je a motar abbanmu." Kafin ta bashi amsa sai ga uwarsa Umaima uwar kitifi ta taho da sauri ta zo ta janye ɗanta tana talle masa kai tana faɗin, "Uban shishigi da uwa alkai, ina raba ka da shige wannan yar dandin kana ƙara liƙe mata ko?" Ai nan yaro ya fashe da kuka. Fidi kuwa haɗa rai tai tana jin ƙunar wannan kalmar da yau shine karo na biyu da ta ji fitowarta a bakinta. Tabbas banda akwai idon mutane da ta nuna mata kalarta. Bashir yana kallon abin da ya faru sai ya ɗauke kansa kawai, duk da ba wai ya ji abin da matarsa ta faɗa Fidin ba.
Amma sai ya ji ba daɗi abin da ta yi akan yaronsa da 'yar uwarsa. Sai da tunda ba fuska yake ba Fidin ba, mai gaza iya tsawatarwa ba. A cikin abokan Bashir da suke wajen, idon Nazir Bestela na kan Fidi, yana ta murmushi dan ya ga yarinya ta masa kyau kuma ya ji ya kamu, don haka babu ɓata lokaci ya kuma tso kusa da Bashir yana faɗin, "Kai, amma fa Bashir, kanwa can taka ta yi min, ina kamu, fatan zaka bani ita." Kafin Bashir ya magana kuwa har Umaima ta kai kallon ta gun Nazir ta bashi amsa da cewa, "Kai kuwa abin Arif, me zaka yi da waccan yar dandan? Daga yawan bariki ba ta dawo, wallahi zan sanar wa ƙawata in dai baka janye ba." Nazir ya ce, "Ha fa maman Mubin, ba a haka ai, kuma ko me in dai aikin lada zamu ko a barikin take zan iya shiga a yi da ni. Kuma ke kanki shaida ce ƙawarki ta cancanci a mata kishiya saboda ba ta nuna kulawar ta fiye sakaci." Bashir ne ya kalli Umaima ransa haɗe yana mai bata umarnin da ta bar gun ko kuma ta shiga mota. Da ta gabawar Gaito ta tsuke bakinta ta shige cikin mota ita da Mubin da yake ta kuka ƙasa ƙasa. Nazir ya kalle shi ya ce, "To ya za abokina, ni fa na gama ta a gidanku, fatan zaka shige gaba." Bashir kalma ɗaya ya faɗa masa ya shige motarsa, an mata miji. Daga haka bai ƙara ce da shi komai ba saboda ya san halayyar Nazir ba mai kyau bace. Ga dukan mata, ga shaye-shaye, shi kan ba zai yadda yi wannan haɗin a zo daga baya ana samun matsala ba. A ga laifinsa saboda ya san Firdausu sai ce, ba kunya ce ta ishe ta ba. Tsab wata ran za ta da ku a hannun Nazir, ga matarsa ‘yar Balaja'u ba sauƙi kamar Umaimar. A gunduna kuwa Fida tana kusa da Fatima, bata yarda ta tashi a gunda take ba, saboda yadda abokan ango ke ta mata rawar kai suna ƙoƙarin cusa kansu a gunta. Ita ko ta kame kanta dan tana musu kallon tsararo sun mata yarinta. Gaya Bashir ya tsare ta da kallo, duk inda ta ɗago sai sun haɗa idanu. Shi yasa take jin tsoron kar ta keɓe da wani agun ta yi laifi saboda tsaro kar ya mata fassara. Sai da aka kira yayin amarya ne ma a tsakiyar fili don su fito su yi wa amarya su kara, shine ta iya tashi ta kama hannun Fatima. Suka shiga cikin filin rawar. Suka bi kanwar su liƙi na sabbin 'yan ɗari ɗari wanda Fidin ta ba da 5,000 aka canzo mata su. Sun koma gun zaman su kuma aka ringa sako waƙoƙin ango da amarya wanda Wanja ya musu. Ango da amarya suka fito suna rawa ana musu liƙi. Bashir ya fito shi ma yana liƙin. Cingam ɗinsa ta fito zuwa cikin gun tana masa liƙi shi ma. Fidi kuwa tsintar kanta ta yi ta miƙe ta je gurin ta buɗe fos ɗinta ta ɗauko rafa ɗaya da ta rage a ciki. Ta juye su akan Bashir da angon ta liƙe musu kaf kuɗin kana ta bargon. Umaima ta ringa watsa mata kallon banza saboda ta hatsana ta buɗe ido ta ganta a kusa da ita. To bayan an tashi a gunduna a motar Bashir suka koma gida, wanda ya ce Fatima da shiga ita da Fidin gidan baya, matarsa na gaba kusa da shi. Aiko Mubin ya dage a gun Fidin zai zauna, a dole uwarsa ta bar shi ba don taso ba. Aiko kafin a je gida yaro ya ji runguma a jikin Fidin ya bacci. Ran Fidi duk ba daɗi. Tun abin da ya faru ita da Umaima har dare da suka zo kwanciya sai da ta furta Fatima abin da ya faru. "Wallahi sista, banda akwai maza a gun da mijinta mala sai ta gane kuranta. Saboda ni fa na raina mata wayo, san ba ta da kamun kai, gashi ba girma ta ce ba. Yasa na ji ba san in jure iskancin ta ba. Wallahi zan samu mami bayan biki na gaya mata a yi min tsakani da ita. In dai bata daina watsa maganganu na kalaman nan ba to za a raba motar dan zan shaƙi wuyanta ne sai ta kusan mutuwa zan sake ta." Dariya sosai Fatima ta ce, "Ho, Fidi, wala na san zaki aikata. Tabbas, amma da ke haƙuri saboda gara ma ke kin fita kamun kai. Sannan kina a gidan tarbiyya, ita ƙofa duk gidansu a sake suke sasakai. Ba da'a ba ɗabi'a, duk sun raina iyayensu saboda sun sake musu. Gashi kannanta kowace sai da ta cikin shege, ke ni fa ina da tarihinta." Fidin ta ce, "Ai kuwa kin bani liket." Suka yi dariya gaba ɗayansu. A lokacin Ummi ta fito wanka tana faɗin, "Yayye na, gulmar wa kuke ne haka?" Fida ta ce, "Ba gulma bace, muna tattauna yadda zan ci uwar matar yayanki ne a nan gaba." Ummi ta ce, "Kai Anti Firdausi, dan Allah karki biye mata, ita ba bata ita ringa faɗa a gaban koma waye ba. Ba ruwanta da maza, ba kunya zaki ga ta ce kuma mijinta fa a gaban koma waye. Sai ta ji mari take sakin su dan ma shi ɗin Gwaska ne." Fatima ta ce, "Tun farko shi ya bata ƙofa ai." Ummi ta ce, "To ai gashi nan ta ɓaci." Fida ta ce, "Wallahi sai na gyara mata zama a jiru zuwa rafi dai." Washe gari aka yi taron wunin biki, Umaima bata zo ba, wai ba lafiya dama lalai take yi. Fidi kuwa ta ci alwashin yau a gaban koma waye in te mata ba za ta bar mata ba sai sun raba 'yan kallo. Da aka zo kai amarya kuwa a motar Bashir su Fidi da Fatima suka tafi, wanda amarya tana gaban motar Bashir ɗin. Fatima da Fidi kuma suna a baya. Motoci biyar ango ya turo, sai motar abokan Bashir uku da tashi da ta Hamza 10 kenan. Ya sa kowa ya samu guri aka tafi a sake. Kuma gidan amarya ba wani nisa sosai ba, don haka ba su wani daɗe ba suka juyo bayan kaita da suka yi. A hanyar da Fidin ce a gidan gaba suna tafa tana waya yayin da Fatima ke gidan baya. Waya take da wani da yau haka siddan bata san shi bai dame ta da kira. To dan ya ƙyale ta dai ta daure take bashi kwatancen gidansu. Wani abu ne ya tsaya Bashir a makoshi ya kalle ta ya ja tsaki, duk bata san yana yi ba. Faɗi take, "In ka zo area dai sai ka kira, zan aiko a taho da kai."
Amma ba gobe ba, ba jibi ba, sai dai nan da kwana 3. Saboda biki muka ba na jin zan iya fitowa sai na huta kuma. Jitai an warshe waya an kashe. Ta kalle shi fuskar sa haɗe yana faɗin, aikin banza, kin dame mu da surutu. Ya kashe wayar gabaki ɗayanta ma ya jefa ta cikin box na gaban motar. Tana ji tana gani suka rabu bai bata ba. Ita ma bata iya tambaya ba. Fatima ko sai dariya take mata ƙasa ƙasa. Ta ga dai duk tsiwa da rashin haƙuri na Firdausi har lokacin tana tsoron yayan nasu. Da suka ji ɗaki ma Fatima ke ta tsokanar ta akan yadda aka raba ta da wayarta. Bidin ta ce, ya je ya ƙarata. Ba dai zan kula shi ba, dan na gani ma na yake da rigima. In kula a ce za a daki mutum, ni ko wallahi yanzu na fi ƙarfin duka. Kuma wallahi sai na gaya kawai karɓa min wayata. Fatima ta ce, da ma kin haƙura kin ba a hankali zai fi. To an yi hakan da kwana 2 kuma sai ga kira daga ya Bashir ya ce yana neman ta. Da ta zo ta same shi a ɗakin kawun suna zazzaune. Gabanta ne faɗi don da alamun akwai magana a kanta da suke. Ta samu guri kusa da kawun ta zauna tana faɗin, ganin kawun. Suka ɗago suka kalle ta. Kawun ya ce, Firdausi, yayanki ya zo min da batu akan yana son ki koma makaranta ke da Fatima. To ni kuma inda Fatima take bazawara ba zan so ta yi ta zama hakan ba, aure nake so ta yi. Akwai wanda ya zo min da batu akan yana son ya turo kuma na ga alama ta aminta da shi. Ke kuma karatun nake so in ji shi kike so ko akwai wanda kike so a yi masa magana ya fito kiyaye a cikin gidansa? Ko yanzu kike so ki karatun ba auren ba? Fida ta ɗago ido ta kalli Bashir, gaban ta yanke ya faɗi ganin wata harara da ya maka mata. Ita bata san me yasa yanzu ya ƙara tsanarta ba. Sai ta sadda kanta ƙasa hankali ta ce da kawun, kawu, karatu nake so. Kawu ya jinjina kai ya ce, to ba matsala, na so a ce na haɗa ku da Fatima duka na aurar da ku. Amma tun da karatun kike so to ki sani babu batun wani soyayya har sai kin gama. Ga yanki nan kuma mun shawarta sai miki gida a kuɗin ki da ke guri na. Za a zuba miki yan haya saboda akwai kuɗin ki na gado suna nan a hannuna. In kuma akwai abin da kike so ki yi da su sai ki faɗa a baki haƙƙin ki. Fida ta girgiza kai ta ce, a'a kawu, ku yi abin da ya dace kawai, na gode. Bashir ya shillo mata wayar ta yana faɗin, kar in ji wani shirme kuma ya biyo baya. Ki nutsu ki kame kanki, a satin nan zan miki registration a FCE, ki fara ki zama cikin shiri. Nan ta ɗau wayar tana faɗin, to na gode yaya. To tun daga nan bata sake saka shi a ido ba dai. Sai ranar da ya zo mata da batu akan ta shirya gobe Litinin zai kai ta, sannan ya bata kuɗi hannunta saboda siya hand out. Ta ji matuƙar farin ciki na zuwan wannan ranar. Ta karatun nata ko banza za ta ringa fita ta sha iskar 'yanci a waje. Amma a ce kullum kai bawa kana cikin gida? Gara Fatima har an yi wanda yake zuwa gunta magana zai turo magabatansa. Ta san in Fatima ta yi aure gidan zai rage mata daɗi, amma in ta fita za ta ɗebe kewa. Ga kuma kewar mutanen da su Anti Ruby na damunta, sai dai fasi waya kawai, ba damar ziyartar juna. Ai kuwa cikin kwanciyar hankali ta fara yin karatunta har zuwa wasu watanni wanda a lokacin karatunta ya ja, sun fara shirye-shiryen yin jarabawa ma. A lokacin kuma bikin Fatima ya karato, wanda su ma can Ruby na mata albishir da an kusa bikin nasu su huɗu, shi yasa ta ƙudurci aniyar ko ba su gama exam ba lokacin sai ta je bikin sisters ɗinta da ita za a yi. Bayan wasu watanni, 'yan matan sun gama yin istibra'in su cikin nutsuwa da kamun kai, yanda shari'ar musulunci ta hukunta. Nan duk wata mace da ta bar gida ta yi karuwanci a rayuwarta, in har ta zo yin aure sai ta zama mai kamiya na barin kusantar wani namiji, ko da da haɗuwa ko da yin soyayya, har sai ta cika sharuɗan da aka tanadar na jiran yin jini ɗaya gare ta ko kuma 'yan watannin da aka san dai babu ciki a tare da ita. In aka tabbatar da cewa mahaifarta empty take babu ciki kuma lafiyar ta ƙalau, to fa lillahi hamdu ta yi free. Na kowace sai da suka yi test ma na gwajin da ake idan za a yi aure, genotype, kuma kowannensu hankali kwance sun cika da farin ciki ganin za su iya yin aure ba tare da samun wata matsala ba. To a ɓangaren Daddy ya cika Ruby da soyayyarsa da yanzu duk ya wani susuce kamar bai taɓa yin aure ba yake jinsa. Dama ita ma gata ta rikita shi da soyayyarta. Ya tsara musu yin amarcinsa a ƙasar waje. Za su fita su yi honeymoon ɗinsu cikin kwanciyar hankali. Ƙasashe biyu da ta zaɓa dai su ne Egypt da Dubai. Amma kafin auren sai da ta yi ƙoƙarin danganta kanta ga dangin mahaifiyarta a can Nijar. Kuma cikin ikon Allah ta sada zumunci da su. Duba da yanzu da take da tarin arziki ma sai da ta cika su da alkhairi kana ta baro su akan in lokacin biki ya zo za su zo mata. To a ɓangaren Aisha ta ma danginsu na can sun fara hidimar bikinsu na Fulani wanda suke sati suna gudanarwa, kowace rana suna yin bidiyo kala daban-daban wadda za ta gabata. Rana guda dai ranar ɗaurin auren ne Khalil zai halatta shi da abokansa, haka ake yi. A ranar ma suna da bidi'a ta daban da za a yi da ango da kuma amarya. Khalil ba ɗan ƙarya ba ne, haka bai da fafa ko ɗagawa, gashi ba girman kai. Bai ji kunyar kar abokansa ƙauyensa Aisha ba saboda matarsa Indo Aisha first class ce ta gani a faɗa. Ba kushe, kyakkyawar bafulatana. Shi yasa yake nuna ta a ko'ina cikin abokan nashi.
Dan kam yanzu ne ma yake jin yayi sa'ar samun macen da ta dace da shi. Akwai shi godiya yake yi wa Anti Ruby, wai indonsa ce daidai shi da ma ba Zubi ba. Yanzu Zubi girma yake bata, wai yayarsa ce, tunda antunsa da yake ji da ita Anti Umma ce ta haife ta. Dole ya zama mai bata girma na babbar yaya. In ya faɗi haka Anti Ruby dai dariya take ta ce wannan yin Allah ne. To Aliyu ma iyayensa sun zo an nema masa auren Zubi gun Daddy, an tsaye da magana an gama komai an fara shirye-shirye dai. Haka shi ma Ustaz Labahani sun kawo kuɗin aure na komai da komai wanda daɗin Zubiyar wakilci komai shi da Abban Khalil. Sun matuƙar tsayawa tsayin daka akan 'yan matan wanda aka tsaye da lokaci guda da za a ɗaura auren, kuma ba wata bidiya za a yi ba, kowane ango ana ɗaura da dare zai zo ya ɗauki amarya sai kai ta gidansa. Wannan tsarin Abban Khalil ne. Dan ya ga abokan Khalil kansu na ta rawa suna ta tsare-tsaren yin fati kala daban-daban. Sai ya musu karin tsaye ce in an ɗaura sa je su yi a cikin gidansa. A ɓangaren Anti Umma kuwa ta kasa zaune ne na wannan biki, dan kam ita ce uwar amare hudun nan. Dan sosai ta zage ta fidda kowace a kunya. Wajen gyaran jiki sai da ta ɗauko Hajiya Humaira Hong daga Maiduguri ta zo da tawagar yaranta don yin abin da ya dace. Sati guda Hong ta tana abu ɗaya. Dama tun kafin ta zo ta aiko musu da magungunan sanyi da suke sha na sati 2. Sannan ta zo ta fara da ba su magungunan mata na daka sha da nono ko madara. Bayan nan ta kawo musu tsumin mata ta ringa ba su, daga nan aka dawo na dafa da 'yan shila da kuma ci da kaza. Aka dawo yin na tsarki da kuma sha da shayi. Gaskiya Hong Kong ta haɗa waɗannan amare. Gyaran jiki kuma safe da dare ake yi. Sai ga su fata ta dawo ta jarirai suna ta sheƙi da ƙamshi. Kowace ta canza ta da tsada. Ga shi waja mai matuƙar kyau gaske dama da suke wanka da shi. Hatta haƙoransu akwai fauda ɗin da ta taho musu da suke wanke baki safe da dare da ita. Sai ga haƙora sun da fararai kar suna magana zaka ji ƙamshin minti da kanumfari. Abin da ya ba a cewa komai wannan duk a cikin asusun Umma aka yi bidirin gyaran. Kuɗin auren su kuwa da wanda suka yi da shi kowace ta fito da shi aka mata sayayyar kayan kicin. Don Ruby Daddy ya sai mata komai na furnitures na waje masu kyau ya saka mata. Dama business ɗinta ne amma ita na gida ta fi saidawa. Saboda tana da yara kafintoci da suke bugawa ana saidawa. Aisha kuwa Khalil bai bari shi ma an zo masa da kayan ɗaki ba, komai ya saka mata a gidan. Gidan yana jikin gidansu ne, mai bene hawa biyu, ya yi matuƙar kyau da tsaruwa. Su ma dai kayan kicin kawai suka zo da su wanda Aisha ta tura Umman kuɗi aka sai mata su a nan. Kuma da aka tashi gyaran jiki sai da aka ɗauko amarya aka yi komai da ita daga ƙauyen nasu. Don sai ana gobe biki ta koma saboda ana ɗaura za a ɗauko ta. Duk bikinsu na sauran ranakun babu amarya suka sai na ranar ɗaurar aure da suka yi babban bikinsu da ita. A gidan Ustaz Labahani kuwa tare zai haɗa su, amma uwar gida na sama amarya na ƙasa Laila. Uku ta hankalinta kwance saboda ta ga matarsa 'yar kirki ba ruwanta da ita aka yi ta bidirin biki. Dangin Ustaz ba su san Laila ta yi zaman kanta na karuwanci ba saboda bai yarda ya sanar musu ba. Matarsa ma da ta sani ba ta yi gigin gaya musu ba, shi yasa Laila ta zauna lafiya. Nan aka yi ta kwaramniyar biki, aka yi taro lafiya aka watse. Dangin Ustaz na jinjina uwar gida Sayyada Zainaba na yadda ta yi juriya ta ɓoye kishi a ranta. Har da ita fa aka yi jiran amarya da aka kawo kaya. Dan ƴan uwan Laila sun zo aka haɗu da matar Uncle Nafi'u yayan Anti Umma aka zo mata gyaran ɗakin. Sai da Zainabu ta shige gaba ne aka yi komai da ita, ita da dangin miji. Sai kowa ya tafi da yabanta a bakinsa. Aka yi ta masa addu'ar Allah ya sa ta ɗore, Allah kuma ya kaɗa hau. Duk da ƴan uwan Ustaz sun santa ba ta da matsala, ita dama ba mai hayaniya ba ce, gata da sani na ilimin addini. Aliyu kuwa gidansa tamfatsetse na nan cikin Abuja wanda ya gyara shi sake kashe masa kuɗi saboda zuwan amarya Zubi. Daɗin Zubi ya zuba mata kaya na gani na faɗa masu tsada, kala daidai da na Ruby, komai tare musu. Ruby dai ta zama 'yar gatan daɗi. Aka yi mata jiran komai tsaf a gidan Aliyu, kicin ɗinta kuwa kamar a ƙofar Wambai na wani babban mai shagon in kun gani. Kayan gadonta abin kallo ne. Gado ne mai remote da TV ta cikin gaban gadon. In ka danna TV ta fito, in ka so ta koma za ka danna ta cikin remote ne ta koma. Abin sai wanda ya gani dai. To ita kuɗi, daɗin ta kuɗi, umman ta kuɗi, ai kun ga abin ba sai an ce komai ba. Dama Aliyun kuɗi ya bata na miliyan 2 akan te komai na kayan lefe da sauran bukatun biki. Dangin su dai maza ne da suka kawo kuɗin aure, shikenan bai yadda ya saka mata a ciki ba. Saboda yadda matarsa ta ɗaga hankalinta masifa da bala'i iri-iri ga ta da mutanen 'yan gulma a cikin 'yan uwansa. Shi yasa ya rufe bakin tsanyar ya ba amarya kuɗin komai ba sai ya haɗa lefe an kawo an yi tsegumi ba, saboda su mata ne masu kai lefe. Duk nisan guri su za su je. A ranar da aka ɗaura auren kuwa masallaci ya cika ba masu tsinke. Don a babban masallacin Juma'a aka yi ɗaurin auren. Angwaye sun yi kyau matuƙa gaya. To da yake Ustaz Labahani ma ba yaro ba ne ya manyanta. Yasa Daɗi ya ji daɗin hakan, suna tare duk inda za su saka ƙafa.
Haka shi ma Aliyu yana tare da Khalil, haka abin ya kasance. Bayan daura aure kuma, Anti Umma ta haɗa 'yar walima a cikin gidanta na matan unguwa da 'yan uwa suka taru, aka ci, aka sha, aka sa auren albarka. Da dare kuma kowane ango ya je ɗauki amaryarsa don kai ta ɗakinsa da kansa. A can ɓangaren Fidu kuwa ana ta bikin Fatima ne, ita ma a ranar bata samu sukunin zama an yi da ita ba. Ga exam a ranar da za ta zana ta ƙarshen first semester ɗin. Shi sa da suka yi waya duk suka ce mata sun yafe, ba sai ta zo ba, daga baya dai ta kawo musu ziyara. Da aka kai Fatima ko ita ma gida ya watse, ta ji ba daɗi a ranar. Tun da suna su uku a ɗaki, yanzu saura sai ita ɗaya. Dama ba wani taro aka a gidan ba tun da bikin bazawara ne. Kuma Fatima ba 'yar bid'a ba, shi yasa aka koma cikin tsab aka gama. Ita ma sai ta ji tana sha'awar a ce ta yi auren nan, to wa za ta aura kenan? Ita yanzu zuciya ta yaya Bashir kawai take so. Ba kuma ta san ta hanyar da za ta faɗa masa ba, yanzu ya za ta kenan? Koyaushe da wani tunanin take wuni, gashi suna zaman gida ana hutun school. Ƙawarta ɗaya ce a school da suke tare kullum, ko cafeteria za ta je tare suke zuwa da Aliyar. Sai dai Aliya ta yi nisa, ba irin su ɗaya ba, bare su ringa haɗuwa. Aliyar ma bazawara ce, ta taɓa aure. Sun rabu da mijinta ne, yaran ta biyu, gashi Aliya akwai kamun kashe sa tasu ta zo ɗaya. Yanzu dai mami na matuƙar ƙaunar Firdausi saboda yadda take taya ta girki. Ba ta barin mami ta aiki a gida. Gashi tana bin maganarta. Kawu ma na matuƙar yaba mata sosai. Ga tausayinta da ke, shi yasa ya shawarci mami akan ko ya sake gwada karambanin da ya a baya na haɗin Bashir da Firdausin, tunda ya san yanzu ya san ta yi hankali ba za a samu matsala ba. Mami ta ce, to hakan an yi zai yi kyau lamarin, amma me zai saka ka fara tuntuɓar Bashir ɗin? In ya so sai a yi, in kuma ya nuna bai so sai a haƙura, kar a zo a kwata irin baya. Ita ma kuma na san yanzu tunda ta yi hankali wataƙila ta aminta, amma dai ka fara tuntuɓar Bashir ɗin, duk da kaga yawancin sojoji ba su fiye aje mace sama da ɗaya ba. Kawu ya ce, wasu suna yin, amma dai bari Bashir ɗin ya zo, zan ji ta bakinsa. A ranar ko da Bashir ya zo, kawun ya zauna da shi yana masa zancen, ya tara su dukansu. Ba kunya ba ta ido, Bashir a gaban Firdausi ya ce ba zai aure ta ba. Shi kam ya gama aure, dan matarsa ɗaya ta ishe shi. Kawu bai ja da zancen ba saboda babu wanda zai wa dole a yanzu, tunda kowa da hankalinsa. Ya yi wa mace dole ma a ba ta bijire, ina ga namijin da ya san kansa ya isa kuma da kansa. Amma sai ya ce da Firdausi, to ya bata wata 2 ta fito da miji, zaman hakan ba zai yi ba. A ranar Firdausi ta ci kuka kamar ranta zai fita, saboda a yanzu kam zuciyar ta Bashir kawai take so. Nan ta ƙara nadamar abin da ta aikata a farko, gashi Allah ya jarabce ta da shi, kuma tana jin ba za ta iya haƙura ba. A cikin satin aka kwantar da Umaima matar Bashir asibitin sojoji, dama can ta haifi yaron ta Mubin. Dama tana shan wahala kuma a haihuwa ita kam. Fita hayyacinta take, a nan Mubin ma hakan ta yi kamar ba za ta yi rai ba, don har da su jijjiga. To wannan ma tun fara lebo ɗin abin ya ci tura, kwananta 3 bata san waye a kanta ba. Ga dai naƙuda da tana, amma haihuwa ta ƙi zuwa. Duk wani taimako a mata, amma abu ya ci tura. Dangi kowa ana kai kawo a asibitin, yan uwa da abokan arziki. Shi kansa mai gayya mai aikin Bashir hankalinsa a tashe yake. To cikin ƙudurar Allah ana shirin shiga a yi mata aiki, kuma sai ga haihuwa ta zo a cikin daren. Amma fa jaririn na faɗowa, Umaima ta ce gagarin kunan ta amsa kiran mahaliccinta. Allahu Akbar, shi ba rabanta tashi ba. Ai kuwa an ci kuka an gode Allah, jaririn bai rayu ba shi ma, dan yana kuka ɗaya aka ji shi shiru. Faɗar irin tashin hankalin da Bashir ya shiga ɓata baki ne. Sumansa 3 kafin ya farfaɗo, ya ta ambatan sunanta yana kuka kamar ƙaramin yaro ana bashi baki, duk ya rasa hayyacinsa. Firdausu kanta ta tausaya masa, haka zalika sai ta ji mutuwar ta taɓa mata zuciya. Tausayin Mubin ya cika ta, yaro zai taso maraya ba uwa, gashi sun shaƙu sosai da uwarsa. Haka aka kai Umma mai gidanta na gaskiya da jaririn. A gidan kawo aka yi zaman makwabki, wanda a can gidan iyayenta ma an yi zaman, don ita ce babba a cikin gidan mahaifin nata. Don kam sun ji mutuwar nan sosai. To ai ko mun ma mun ji mutuwar, duk da muna ji a jikinmu kamar akwai alkhairi a cikin rashin Umaima da aka samu a duniyar nan. Damuwar da Bashir ya shiga ta shafi zuciyar Fidi. Ɗaki guda ya ware a gidan nasu ya dawo da kwana gida. Ya rufo gidansa don ba zai iya rayuwar ciki a wannan hali da yake ciki ba. Koyaushe Fidi a bashi kula take. Wannan damar ta samu ta shiga kyautata masa ta hanyar gyara masa makwanci. Za ta share a kullum, ta wanke toilet, sannan ta gyara masa kan katifa, ta kamsasa ɗakin. Haka zalika za ta yi masa girki safe, za ta haɗa masa breakfast kafin ya tafi aiki, wanda ya koma cikin sati 2. Sannan in ya dawo zai tarar da abincinsa a kula da plate a kai da cokali, ga ruwan sanyi a kusa. Ba dai ta bari su haɗu, amma yakan yaba mata ta hanyar sakar mata fuska in sun haɗu. A ɓangaren Mubin ma ta zame masa uwa yaron, sai suka sake yin wata shakuwa a tsakaninsu. Ga dai mai raba ta raba tsakanin Umaima da Mubin, wanda ba ta son yana kusantar Fidin.
Take jin haushin yadda yaron ke son Firdaus, yanzu kuwa ƙauna ce mai tsanani tsakaninsu, kullum suna tare. A ɗakin ta yake bacci, wanka da cinsa da shansa ita ce, har makaranta in ta shirya shi sai ya ce shi kam ita ce za ta kai shi. Iri-iri sai komai nashi ya dawo gunta. Bashir ya sakar mata akalar kai shi school ɗin. A lokacin ita ma tana cikin semester ta biyu a karatunta. Tana son ta sai mota saboda za ta fi samun sauƙin komai ga ɗawainiyar miƙa Mubin school. Ga kuma wani zubin a da in rana ta take daga school da ƙyar suke samun abin hawa. Shi yasa wata ranar Lahadi ta zo da Bashir shawara. Yana gidan ta same shi akan tana son ya nema mata mota karama mai kyau ta siya, akwai kuɗi a cikin asusunta. Ya sha mamaki. Ya kura mata ido ya ce, "A na kika samu kuɗin da zaki sai mota, Firdausi? Wani ne ya baki?" Nan ta girgiza kanta ta ce, "Ba ɗaya yaya, dama ina da su. Da na zo gidan nan ai a baya ina da motar hawa, sai da ta ne da zan taho gidan." Nan ya gyaɗa kai ce, "To ba matsala, zan sa wani abokina ya turo min hotunan su da price sai ki zaɓa. Amma fa babu yawa a mota, dan ba za ki yawon shashanci a ciki ba." Kanta na ƙasa ta ce, "To yaya." Nan ta miƙe ta ja hannun Mubin suka fice, ya bi bayanta da kallo. Riga da siket ne na tamfa a jikinta, ɗinkin ya kama ta, tana tafa tana juya mazaunanta. Ya rantsa ido ya buɗe su. Yana jin wani abu na masa yawo a ƙwaƙwalwarsa. Dama haka yarinyar nan take da mazaunai? Lallai bai taɓa lura ba sai yau. Dole zai ƙara mata tsanani ya saka mata ido kar a sami matsala. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.